Laifina Ne, babi na 26. Bismillahirrahmanirrahim. Cikin ladabi ya ce, "Dad, ina kwana?" Kawar da fuskar shi Dad ya yi, yana mai tsananin jin haushin ɗan nashi. Wani ɓangare kuma yana tausayin shi, saboda ya fara ɗanɗana irin abin da ɗan nashi yake ji, wato zaman kaɗaici. Shi kam Dr. Sagir hakan ba ƙaramin tayar mishi da hankali ya yi ba, kasancewar yana da tabbacin cewa shi ɗan gata ne gaba da baya a wajen mahaifin nashi. Amma yau gashi yana gaishe shi amma ko kallon shi bai yi ba. Dafa ƙafar Dad ya yi, tare da tattaro dukkan natsuwar shi ya ce, "Dad, ka taimake ni, kar dai abin da nake tunani ya zama gaskiya." Da sauri Dad ya kalle shi ya ce, "Son, me kake tunani a kaina?" "Dad, ina tunanin fushi kake da ni, kuma ka san bana samun natsuwa idan kana fushi da ni." Ajiyar zuciya Dad ya yi tare da hamdala cikin ranshi, saboda ɗan nashi bai gano ainihin damuwar shi ba. A fili kuwa cewa yayi, "Ka tashi ka bani guri son, ina da buƙatar hutu." Dr. Sagir bai yi mishi gardama ba, ya tashi, jiki a sanyaye ya haura sama, ya yi kwanciyar shi rubda ciki, yana tunanin Fatima da halin da ya jefa ta ciki. Ni kam a ɓangaren mu, haka muka ci gaba da amsar gaisuwa, wasu kuma tsegumi yake kawo su, don idan sun zo yanayin kallon da jama'a suke yi min, har na fara tsarguwa. Daga ƙarshe na tashi na shiga wani ɗaki na kulle kaina. Bayan kwana 3, mutane sun fara watsewa, an bar ni daga ni sai ƙannena, sai wasu 'yan uwan mamanmu su biyu. Su ma abin da na lura da su, kamar suna jin haushina, don a gabana ina jin suna cewa ni ce sanadiyyar kashe mamanmu, baƙin ciki na ya sa ta mutu. Ni kam idan sun faɗi haka bana jin haushinsu, don sun fi ni gaskiya. Ni kaina haushin kaina nake ji, don haka sai dai in sunkuyar da kaina ƙasa. Yau kwanan mamanmu 5 da rasuwa, kuma a yau ne aka ce za a raba mu. An ce wasu za su je gidan dangin babanmu, cikin ƙannena kenan, sai aka ce ni kuma zan koma wajen dangin mamanmu. Ina ji ɗaya daga cikin yayan mamanmu ta ce su ba za su ɗauke ni ba, saboda ina tare da abin kunya, kuma abin kunyar na nan a jikina, shine silar mutuwar mamanmu. Ranar na wuni kuka, don kuwa na zama abin ƙyama, duk akan zina. Lallai na ƙara tabbatar da zina babbar masifa ce, kuma ban ga laifinsu ba, saboda sun ƙi ɗaukata. Don ko lokacin da mamanmu tana raye ita ma guduna take yi. To tunda ta guje ni kuwa, wa zai so ni? Yau kam na ƙara tsanar Dr. Sagir saboda abin da ya ja min. Ni kam zuwa yanzu babu mai sona, amma na sa a raina insha Allah zan yi ƙoƙari don in ga na ba wa abin da yake cikina kulawa ta musamman. Da zuwa yanzu na fara son shi. Ban sani ba ko shi kaɗai ya rage min wanda zai so ni. A hankali na kai hannuna daidai inda nake jin motsi. Duk da haka bai daina motsin ba. Wasu zafafan hawaye suka gangaro min a lokacin da na tuna cewa yanzu idan na haifi baby, to idan bebin ya girma ya tambaye ni mahaifin shi fa, menene amsa? Wata ƙanwar babanmu ta ce gaskiya bai kamata a bar ni cikin gida ni kaɗai ba, saboda idan na zauna gida ni kaɗai to zan ƙara lalacewa. Mutane kuwa suka yarda da maganarta. A nan aka ɗauke ni aka damƙa amanata ga wata yayar babanmu. A ranar aka rufe gidanmu, ƙannena suka koma wajen dangin mamanmu, ni kuma ina wajen dangin babanmu. Abin da ya bani mamaki kuwa, a ranar da za mu tashi sai na ga yayar babanmu ta ɗauko wayarta ta kira Dr. Sagir. Ban ji me suka ce ba, amma na ji tana faɗin, "Likita." Ni kuma ina jin haka na san da Dr. Sagir take. Cikin ƙanƙanin lokaci sai ga Dr. Sagir ya zo da mota. Babu ɓata lokaci ya shigo har ɗakinmu. Sai na ga yayar babanmu wacce muke kira da Gwaggo tana nuna mashi kayana. Shi kam yana ɗauka yana sawa a mota. Sai da ya gama tsaf Sannan ta juyo ta kalle ni ta ce, "Mu je ya kai mu, na ga kin yi wani tsaye sororo da ke." Kwaɓa fuskata na yi na ce, "Gwaggo, ni ba zan ƙara shiga mota da Dr. Sagir ba, kawai mu je mu hau napep." Kallon banza ta yi min ta ce, "Oh, kin san da haka kika kai kanki wajen shi har ya yi miki ciki? Ai tun da ya yi ya riga ya yi miki ciki, to miye na wani munafunci? 'Yar iska kawai." Haka ina ji ina gani Dr. Sagir ya buɗe gaban motar tare da cewa in shiga. Ni kuwa ji nake kamar in tsunduma ihu saboda takaici, don na san ban yi sa'ar uwar riƙo ba. Haka na shiga motar, ita kuma sai haƙuri take bashi akan kar ya biye ni, ni yarinya ce. Shi kuma ya yi dariyar ƙeta ya ce, Gwaggo na fi kowa sanin Tima yarinya ce, don akwai wauta a gare ta." Ni kuwa haushi da takaici nake ji, don na gane inda maganar Dr. Sagir ta dosa. Muna cikin motar ne Dr. Sagir yake cewa, "Gwaggo, ina son ki yi mana izini gobe zan kai Tima wajen awo, saboda ya kamata a ce zuwa yanzu ta fara awo." Ita kam Gwaggo washe baki ta yi ta ce, "Ka yi haƙuri zuwa jibi ka zo ku je awon, saboda gobe ina son in je biki." Dr. Sagir bai kai ga yin magana ba sai Gwaggo ta ce, "Ga ƙofar gidanmu nan." Hakan ya sa ya yi saurin tsayawa, ni kuma na yi saurin fitowa na shiga cikin gidan, saboda hankalina ya tashi da na ji Dr. Sagir yana maganar zuwanmu wajen awo, don na yi imani ba wajen awo kaɗai za mu ba, har da iskancin shi ne ya motsa. Ni kuma na sha alwashin sai bayan raina sannan zai ƙara samun damata, amma yanzu kam na fi ƙarfin shi. Abin da ya bani mamaki shine da na ga almajirai suna shigowa da katan ɗin taliya da kuskus har su shinkafa, ita kuma Gwaggo sai faman godiya take yi, shi kuma ya basar kamar ba da shi take ba. Ni kam ji nake kamar na kashe Dr. Sagir. A zahirin gaskiya yanzu na fara tsorata da lamarin shi, saboda na ga duk inda nake to za ka gan shi, sannan ya san duk yanda zai yi don ya ga mun keɓe tsakaninmu. Hakan yake ba shi daman sarrafa ni son ran shi. Tabbas na san tun farko ina da babban laifi da na ba shi dama, kuma da amincewata ya fara sani na 'ya mace. Na san ba tilasta ni ya yi ba, da amincewata ne, amma sauran duk ba da amincewata yake yi ba. Tabbas na san laifina ne da na ba shi fuska tun farko. Ni kam da na ga an shigo min da kayana sai na ɗauki akwatina na shiga ɗakin da nake sa ran nan zan zauna. Shi kam Dr. Sagir ko kallo na bai yi ba. Na dai ji Gwaggo sai faman godiya take yi, da alama kuɗi ya bata. Abin da ya bani mamaki shine da na ji Dr. Sagir ya yi ma Gwaggo gardama akan cewa shi bai yarda sai jibi mu je awo ba, wai shi gobe yake so. Ita kuwa Gwaggo cewa ta yi abin da ya sa ta ce sai jibi saboda za ta je biki, wai ni sai in tsare gida. Amma duk da haka bai yarda ba, yana nan kan bakar shi, gobe yake so mu je awo. Duk a tunanina Gwaggo ba za ta amince ba, amma sai na ji ta ce, "To Allah ya kai mu." Ni kam a zuciye na fito ɗakin ina kuka na ce, "Wallahi ba zan je awon ba, ai awon ba dole ba ne, don haka babu inda zan je." Kafin in ƙarasa Gwaggo ta wanka min mari har sai da na ga wuta. Sannan ta ce, "Ke don ubanki ni za ki yi ma karuwanci? Wallahi idan kika sake yi min musu sai na illata ki. Banza 'yar iska. Wato ni ma kina son ki kashe ni kamar yadda kika kashe uwarki ko? To baki isa ba, dole ki je awo gobe. Ke dan ma kin samu likita yana lallaɓa ki shine za ki yi wa mutane rainin wayo?" Ni kam saboda baƙin ciki na kasa cewa komai, sai kuka da nake yi. Daga ƙarshe na tashi na koma ɗaki na bar su nan. Washegari kuwa haka Gwaggo ta sa ni dole sai da na shirya. A cewarta Dr. Sagir yana hanya. Babu ɓata lokaci kuwa sai ga Dr. Sagir ya yi sallama ya shigo. Ni kam gabana kawai yake faɗuwa saboda irin kallon da Dr. Sagir yake yi min ya wuce misali.
Ni kam da na ga kallon yayi yawa sai na ce ma Gwaggo ni Napep zan hau, ba zan shiga motar ba. Amma fir ta ƙi yarda, sai cewa ta yi zan ja mata zagi. A ce daga zuwa na har ta bar ni ina fita. Amma idan na shiga motar wai babu mai ganina. Tunda motar baƙin gilas ne. Haka Gwaggo ta sa ni dole sai da na shiga motar Dr. Sagir. Amma ni a wajena raina bai so ba, don ni yanzu na tsani ganin Dr. Sagir a kusa da ni. Saboda na lura da shi jikina kawai yake so. Haka kuwa ni da Dr. Sagir cikin motar babu mai yi ma wani magana. Ni kuwa daman haka nake so. Na yi banza da shi. Cikin raina kuwa nadama da tausayin kaina sun cika min zuciya. A haka muka je asibiti ba tare da mun yi magana ba. Ni kam ji na yi hankalina ya ɗan kwanta da na ga mun je asibiti. Cikin raina kuwa na ce ashe da gaske asibitin za a. Ba mu ɓata lokaci ba gateman ya buɗe mana gate muka shiga har cikin asibitin. Special Hospital inda yake aiki kenan. Bayan ya yi fakin ɗin motar, ni kam tun kafin ya ankara tuni har na fita cikin motar ɗin. Shi kam yana fitowa ya kalle ni ya yi murmushi. Ni kuwa da sauri na kau da fuskata tare da ɗaura fuska. Sai na ji ya ce, "Tima, me yasa kika sauya daga yanda na san ki ne? Ni dai na san da kina so na, amma yanzu na ga haushina kike ji." Ni kam ko kallon shi ban yi ba, saboda ya yi min tambayar rainin hankali. Shi ma da ya ga haka bai ƙara yi min magana ba, sai na ga ya yi gaba da tafiyar shi. Ni kuma ganin hakan ya sa na bi bayan shi. Ɗakin antenatal ya tafi, ni ma kuwa sai bin shi nake yi. Muna zuwa sai na ga sun gaisa da wata nurse. Ita kuwa nurse ɗin cikin girmamawa take gaishe shi. Ni kam cikin raina na ce, inda kin san halin shi, da baki ga girman shi ba. Cikin harshen Turanci Dr. Sagir ɗin yake yi mata magana. Ni kam a gaskiya bana jin wani dogon Turanci, don haka zan iya cewa ban gane abin da yake faɗa mata ba. Ban ma san me suke cewa ba. Amma inda Fulatanci ne wannan ya isa har na saidawa ma ina da shi. Don haka sai na tsira musu idanu. Sai da suka gama turancinsu sannan ta kalle ni ta ce, "Beauty baby." Wannan kam na gane abin da take nufi. Ni kuwa cikin raina na ce, don baki san wace ce ni ba. Kyauna ya zama na banza, tunda na kasa tsare mutuncina da tarbiyyata. A nan take babu ɓata lokaci aka yi min booking ɗin ranar awo. Sannan ta faɗa mishi tana son in yi scanning kafin ranar awo ɗin. Ranar awo tana son mu zo da scanning ɗin. Shi kam godiya ya yi mata cikin harshen Turanci, tare da faɗin babu matsala, yau insha Allah za ta yi scanning ɗin. Lokacin da muka baro asibitin, ko gida ba mu koma ba, muka je inda ake yin scanning. Babu ɓata lokaci ya biya kuɗi aka yi min scanning. A cikin scanning ɗin ya nuna komai normal, hatta da EDD na sun faɗa mana. Bayan mun gama scanning ɗin muka dawo cikin motar, Dr. Sagir ya kalle ni ya ce, "Tima na, kin san me ya nuna za ki haifa?" Hararar shi na yi, na ƙara ɗaura fuska na ce, "Kar ka sake yi min maganar abin da zan haifa. Babu ruwana da abin da zan haifa." Nan take shi ma ya ɗaura fuska ya ce, "Tima, wallahi har mamaki kike bani. Wai babu ruwanki da abin da yake cikinki. Ai ko kin manta lokacin da za a samu cikin ke kika kawo min kanki da kanki? Ko kin manta da yardarki aka samu cikin?" Sai na ga ya ƙara yin dariyar ƙeta ya ce, "Wallahi Tima ke kika lalata min rayuwata. Ke kika sa min son yin sex da ke, ko duk kin manta?" Ni kam kuka na fashe da shi ina girgiza kaina. Alamun haka ne. Tabbas Dr. Sagir bai yi ƙarya ba. Ni ce silar komai. Ni na fara tura mishi hoton breast ɗina. Amma ni ban yi tunanin abin zai kai haka ba. Cikin kuka nake faɗin, Allah na tuba, ya Allah ka yafe min. Tabbas na aikata babban kuskure, kuma tunda na aikata haka na kasa samun natsuwa a raina.
Shi kam kallo na yake yi, sai na ji ya riƙo hannuna ya ce, "To mai sauraro."